Yanzu ina da takardar wa'azi, ni da kaina ina da takardar wa'azi. Galibin matasa suna wa'azi sai su ce ai Allah ya bada izinin wa'azi, ba shegen da za su karɓa wurin shi. Na yi maka tarihin Saudiya akan mutum ya zo zai gini, sai ga masallaci zai gina, tunda masallaci zai gina ba ruwan shi. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu wa'azi muka yi a wannan wurin, bari ku ji. Su sun sani, kai ma mai waƙa ji labari akan allurar rigakafi. Wannan wa'azin sai da ya taso da Bill Gates tun daga America. Bill Gates ya zo ƙasan nan, ya ga Goodluck, aka tara sarakuna da gwamnonin arewa kaf akan wannan wa'azin, akan kujerar nan aka yi shi. Wannan wa'azin sai da ya tado da Bill Gates ya zo hannan sai da aka wuce da Bill Gates ya kalli makarantar nan. Amma suka rasa ba abin da za su yi, abu ɗaya yanzu ya rage shine mai aka sa kasadin aka yi Bill Gates fassara, sai ce abin da ya rage kawai maganar da malamin ya ɗauka, sai dai a ɗauki shawarar ta kawai ta haka za a iya da shi, shine a je a zo da likitoci su zo suna duba mutane, wannan yana ciwon kwankwaso, wannan yana ciwon kafa, a ɗan iya taimaka musu, sannan a ji ko za su yarda da polio.
Amma ga wayancan matsaloli ba kula ba.
Amma a'a, me yasa? Saboda an yi wa'azin ne a ƙarƙashin waɗannan tsare-tsare. Kullum muka zo wasu tarurruka ina gaya musu ga irin manufofin da na rubuta, manufofin nan shine na gabatarwa da gwamnati. A ƙarƙashin waɗannan manufofin aka bani rijista, zan rinka yin laccoci akan siyasa, akan tattali, akan rayuwa, akan kaza, akan duk abin da nake shigarwa a wa'azi kaf bai saba wa gwamnatin ƙasar ba. To nan ba Saudiya bane, su kuma sun yi karatu a Saudiya. Nan ba Saudiya bane, nan Najeriya ne. Kun ji bambancin? Su a Saudiya suka yi karatu. A Saudiya ba a irin wannan wa'azin, a Najeriya ba a yi sai da izini. To na yi izini.